Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Abdul Sani ke magana. Ci gaba da tutorials namu akan abin da ya danganci trading a Binance, wato trading cryptocurrencies, su Bitcoin, all these altcoins da za mu rinka nuna muku yadda za ku rinka yin abubuwa. Kar ku manta, yanzu muna cikin spot wallet ne. In kuka duba nan wajajen inda nake, inda abuna yake zuwa kan shine spot wallet. To, mun yi bayani sosai da sosai inda za ka yi deposit da komai da komai, mun yi magana. So now ina son ƙara muku bayani akan shi, wato wannan abin da muke kira future trading. Kun gan shi nan, wannan future trading ɗin. Ina fata an fahimta. Future trading market ce wacce ake shiga domin a rinka amfani da abin da muke cewa rising and falling na kasuwa, wato ta cryptocurrency. Abin da muke cewa rising and falling shine idan market tana yin sama ko tana yin ƙasa, idan kana cikin future trading ana iya a taking advantage ɗin wannan, a rinka yin selling ko buying ɗin wannan affected currencies da ake, ko kuma currency da kake so ka yi trading da shi. Idan ka shiga trading ɗin anan ana amfani ne da margin. Margin kun gan shi kamar wannan. So but ba za mu yi magana akan wannan ba, ka shigo cikin future trading ɗin yanzu. Kun ga, bari na taɓa shi future trading ɗin nan ku gani yadda abin yake daki daki. To, a duk lokacin da ka buɗe future trading ɗinka, maybe za ka ga in this is the first time da ka buɗe future trading, za ka gan shi ya zo ma kamar haka. Za ku gan shi kamar haka. Idan kuma ya zama na cewa bai zo haka ba, za su ɗan baka wasu ɗan quiz kaɗan kaɗan amsa, amma baka yi daidai ba, in ka ci gaba dai za su nuna ma ga ansar nan, ga yadda take daidai daidai. Ina fatan an fahimta. So idan ka shigo future trading, a nan za ka ga kuɗinka, wato na trading. Kun ga nan wajajen dollar ɗin nan, sign ɗin nan, nan ne za ku ga ainihin wato kuɗaɗen ku. Idan kuma baka gani ba, idan kuɗinka yana spot wallet ne, sai ka zo ka danna transfer. Idan ka zo ka danna transfer, za ku gani from P2P wallet da sauransu. So now idan kana da kuɗi ne a P2P, sai ka transfer ɗin shi, zai zama da cewa P2P ɗin shi ne zai fara zuwa a saman nan, from P2P to spot wallet. Kun san dai P2P, abin da muka ce muku ana siya shi ne USDT. Sai ka zo kai searching USDT ɗin. Idan ya zama da cewa ka riga ka sai shi daga wajen P2P, sai ka danna max. In kana danna max nan wajen ne, ka zo ka danna transfer. To, ka yi transfer ɗin wannan coin ɗin nan naka zuwa ainihin wato spot wallet. Idan daga spot wallet kuma kana so ka mai da shi a future trading, wato wannan future trading ɗin nan, idan ka zo ka danna shi, sai ka zo ka shiga future trading kamar yadda na danna shi kamar haka. Kun ga ya buɗe. So idan ya buɗe kamar haka a future trading, in kuka kula a nan ƙasa ga wani waje nan an rubuta mene? An rubuta transfer. Kun gan shi nan ya zo ya bayyana ko? Akwai kuma borrow, repay, akwai kuma convert. So now ba za mu yi amfani da kowanne daga cikin waɗannan biyun ba, za mu yi amfani ne da wannan wato transfer ɗin kaɗai. Ina fata an fahimta. So wannan transfer ɗin da shi kawai za mu yi amfani for now, sai in nuna muku yadda abin yake daki daki. Idan ka zo ka taɓa wato ainihin transfer option ɗinka, wato nan wajajen, za ku ga shi nan ya buɗe. A nan me ya nuna mana a farko? In muka kula nan farko nan wajajen, wato nan ya nuna mana menene? Spot wallet to USD. Kun ga kamar wancan kenan ko? To USDT. Ina fatan kun fahimta. So da ya nuna ma haka, sai ka zo kun ga USDT, abubuwan da ake trading a spot wallet. In ba ku manta ba, a da can na muku tutorial, na ce muku daga BNB sai wannan boost ɗin nan, sai kuma USDT. To, ina fatan an fahimta. To amma ni ina amfani da USDT. Kai ma tun da ka san dai shi kake saidawa, ka siya, kuma shine stable coin da ake amfani da shi, wato United States Dollar token kenan ko? United States Dollar token. Ina fatan kun fahimta. Sai ka zo ka danna adadin abin da kake so ka shiga future trading da shi. In $100 ne ko $50 ɗin nan, sai ka zo ka danna shi. In $50 ne ko $100 ne, sai ka danna max. Idan ka danna max, sai ka zo wato ka latsa nan wajen transfer na, za ga ya fito.
Idan kai transfer, zai zo ya bayyana a nan wajajen. To idan kana cikin future trading, me za ka yi? Sai ka zo ka latsa kan wannan trade ɗin. Kun ga nan wajajen me aka rubuta? Trade ko? Sannan kuma na kusa da shi me aka rubuta? Future. To bari ku gani yadda abin yake tafiya daki daki. Idan ka zo nan ya ka danna future ɗin nan, kun gani? Kun ga ya buɗe a nan. Kun ga a nan wajajen, in kuka kula da kyau nan wajajen, ma'ana nan ɗan wajen nan me ya rubuta? Perpetual ko? A spot wallet ba zai nuna ma wannan abun ba, definitely ba zai nuna wannan abun ba. So now idan ya nuna ma wannan perpetual ɗin nan, kun gani nan in kuka duba a waya muna da buy long, akwai kuma sauransu. So idan ka zo nan, kun ga nan wajajen mai rubuta ɗan wajen nan inda mouse ina yake yawo shine buy long, kun gani? So now ina kan BTC US dollar ko? So idan na zo na koma sell, me ya rubuta? Ya nuna sell short. Bari na muku bayani akan duk waɗannan abubuwa daki daki a yanzu. Buy long, kun ga price ɗin Bitcoin $49,091.87. Kun gan shi a nan wajajen. To kun ga wayanda suke cikin perpetual suna yin trading, wasu suna selling, wasu kuma suna buying. So haka ɓangaren perpetual trading yake, wasu sukan yi selling, wasu kuma sukan yi ma'ana wato buying. Ina fatan kun fahimta. So ku kula da kyau, duk lokacin ka zo ka yi taking advantage duk abin da kake so ka yi. Idan ka ga cewa price ɗin Bitcoin yana so ya yi sama ne, to ka zo ka danna buy. Idan ka ga cewa price yanzu Bitcoin yana yin ƙasa ne, sai ka zo ka danna mai wato sell. Ya ka zaɓi ɗaya daga cikin wannan, ko dai wannan buy ɗin ko dai wannan sell ɗin. Ina fata an fahimta. So now za mu yi magana akan waɗannan abubuwa, wato wannan 20x ɗin nan da cross ɗin nan, sannan kai ku zuwa cikin chart. Bari mu ɗauki na farko, wato cross. In kuka duba, na yi bayani sosai da sosai akan cross, inda ce idan kuɗinka $100 ne ko $50 ne, ka zaɓi isolated, sai kai confirm. Kuma kamar yadda na yi, ya rubuta success, na yi confirm. So nan kuma wajen shine leverage ɗinka, a nan ne money management yake. Idan ka bar shi a 20x ɗin nan, ma'ana fa kana trading da almost 20,000 US dollar a cikin Binance account ɗinka. Yallaɓai, tun da dai kuɗaɗen mu a yanzu ba su kai wannan darajar waɗannan kuɗin masu matuƙar yawa ba, waɗanda sun kai 20 US thousand dollar, sai ka zo ka rage wannan abin. Ka kula da shi duk lokacin da za ka shiga a trading. Wannan leverage ɗin, wallahi in kuka sa shi da yawa za ku yi asarar kuɗaɗen ku, ko nawa kuka sa a cikin shi. So wani lokacin mutane sukan manta su ta yin trading, ma'ana sun manta da cewa suna using leverage babba. So na haɗu da wani abokina wanda ya ce min tabbas ya yi trading, but leverage ɗin shi ya yi high, bai sani ba, bai je ya taɓa wajen ba. Kuma ku duba da kyau ku gani, ku duba maximum position at current leverage 20,000 USDT, shine wannan 20x ɗin da suka samu, shine 20 million USDT ne ma wannan suke magana. To kun gani, 20 million USDT. To nan za ka ci gaba da rage shi ne har ka mai da shi mene? Idan kai beginner ne, ka mai da shi 2, 2 is okay, ko 3. Kun gan shi, sai kai confirm. Kun gani me kuka gani a nan wajen? Ya zama da kai ma setting ɗinka ka zai zama da setting ɗinka kamar nawa ne, wato wannan isolated kuma sannan leverage ɗinka a wannan. Ku kula duk lokacin da za ku shiga trade, wannan pair ɗin ku tabbata kun zo kun duba samanta, wato waɗannan isolated, yana kan isolated, sannan kuma 20x leverage. To nan sai ka zo ka faɗi wani irin order za ka shiga na kasuwan, buy ne ko sell. Na riga na muku bayani wannan, kai za ka yi deciding. Ya za ka yi deciding? Za ka je ka taɓa wajen chart. Kun ga nan wajajen nan na zo na taɓa. Bari ku ga yadda kasuwar za ta buɗe. Kun gani a nan me muka kula da shi? Muka lura da kyau a nan, za mu ga cewa kasuwar ga yadda take tafiya. Mu koma daily candle, za mu ga kasuwar tana yin sama ne for now, wato ba ta yin ƙasa. In ka duba wannan, an yi doguwar tafiya zuwa ƙasa, inda candles ɗin da ƙarshe ya zo a nan ya yi rejection kuma yake ƙoƙarin ya yi sama. Wannan saman da yake yi ba mu san me yake yi ba. Market ɗin ta canza direction ne ko ta yi wani abu, Allahu a'lam, Allah ya sani. Allah kaɗai ya san me zai faru a wannan market ɗin. Mu dai muna trading ne based on analysis namu akan kowane pair. Ina fatan an fahimta. Sannan kuma in muka zo kan waɗannan abubuwan layukan nan, su muke kira da time frames. Kar ku manta ina ba da tutorial ne a gurguje domin a rinka gagganewa. Farko akwai lines. In kuka zo ka danna, za ku ga cewa yana nuna layuka ne a nan. Kun gani yanayin da market ɗin ke tafiya based on line frames. Sannan muka zo 15 minutes, nan 15 minutes za ku ga yanayin yadda chart ɗin ke yin sama ne ko yana yin ƙasa. Wannan shi ma yana nuni ne da yanayin tafiya market da saukanta da rising nata based on a timely frame da ake amfani da shi. So waɗannan su ne frames na time frame da ake amfani da su a lokacin da ake yin trading a crypto. Sannan kuma in kana so ka je ka duba kowace pair, idan kana so ka yi trading nata, nan za ka zo ka danna ɓangaren Bitcoin ɗin nan. Nan wajajen shine na zo na danna, wato ɓangaren Bitcoin ne ka zo ka zaɓa. In BNB ne, za ka danna BNB a wato USDT, sai ku danna shi kamar yadda kuke gani na danna shi a haka. In muka duba for now BNB USDT, muka duba current price nashi 253, 254. So me za ka wa BNB? You want to buy ne, a buy long ne, ko you want to sell it, sell long ne? So you are the one that will decide. Kai za ka yi deciding you want to buy it now or you want to sell it now. So wannan kai za ka yi deciding a kanka, karan kanka, ka ga me market ɗin take tafiya, tana yin sell ne ko tana yin buy. Na faɗa muku sai ya zama na cewa ka iya analysis. Yanda za ka iya analysis ɗin nan, gashi nan kuna gani ga yanda market ɗin ke tafiya a nan. A yanda nake ganin kasuwar nan shine tana yin off trend ne, ma'ana market ɗin tana yin sama ne ba tana yin ƙasa ba. In muka duba zuwa ga, idan muka taɓa wannan abun, za mu duba zuwa ga ainihin wato, bari na mai da shi daidai. In muka duba ainihin current price na market ɗin, za mu ga cewa ma'ana wannan kasuwa tana yin sama ne, sai mu taking advantage na wato buy long. Ina fata an fahimta. Da wannan bidiyon nake na zuwa nan saboda bana so abubuwa na su rinka yin tsayi wajen koyar da ku abubuwan da suka danganci crypto. Don't forget, all the information in this video is strictly for educational purposes and should not be considered as a financial advice. Saboda anything that deal with crypto, there is risk in it. Dole ne akwai risk a cikin shi. Dole ne ka understand the risk din before you invest your money. Da fatan an gane abin da nake magana a nan. Da wannan nake cewa sai an jima, goodbye. Allah ya tashe mu lafiya. Sannan kuma kada ku manta ku yi subscribe wannan channel ɗin tamu, sannan ku yi likes na wannan bidiyo ɗin namu. If idan kuna da wasu tambayoyi, za ku iya ku yi min su. Insha Allah I will be glad to assist you in our next video. Da wannan nake cewa sai an jima, goodbye.